Saboda kar in daɗe.
Good. Har kin tuna min da wani abu, na ɗan yi wani tunani dama da su.
Me kenan?
Motar da nake hawa, na bar miki ita, ki riƙa amfani da ita.
A'a, riƙe a barka.
Baki gode ba kenan?
Ba ban gode ba, ni na fi son sabuwa fil irin ta Sakina.
Habiba, amma dai baki la'akari da wani abu ba, da ni da mijinta ai ƙarfin ba ɗaya ba.
To shi kenan, ka ci gaba da hawa, duk ran da Allah ya buɗe maka sai ka sai min sabuwa fil irin ta Sakina.
Wannan matar tawa da dabara kike. Ni fa baki ne domin ki farin ciki, ki nuna min kin ji daɗi, kuma ki san cewa zan iya sadaukar da komai a kanki. Amma tun da baki gode ba, shikenan.
A'a, ban raina ba, shi kenan na karɓa don ba na so ka yi fushi. Amma kai kuma
Ni? Motata motar ki ce, motar ki motata ce. Alaƙa da ni da ke tana ƙara yaɗuwa. Motar ki tawa ce tawa da ke kai da kaya mallakan wuya ne. Idan zan je wani abu sai in karɓa aro, za ki bani ko?
Haka ne, to Ubangiji Allah ya buɗa maka. Kaga idan Allah ya buɗa maka, ni kuma sai ka sai min sabuwa fil irin ta Sakina.
To shikenan. Na bar makullin akan tebur nan. Amma sai ki ba hankali.
To shi yawa. Da ma kawai ma ko tun da kaga aminin ka yana jin shawarar ka. Da sai kawai ma ka ba shi shawara, kawai sai ya mana ma anko, kawai sai ya sai mana iri ɗaya ni da Sakinar.
Na ki kare min da duma na zan yi sallah.
Alhamdulillah, yawwa, dama abin da nake so ga kin yi kenan.
Malam, na yi wani tunani.
Na.
Kaga dai yanzu na riga na auri Habib.
Haka ne.
Ita kuma Sakina ta riga ta auri Kabir.
Na.
Tunda dai abin ya biyo ta haka.
Haka ne.
Sai na yi tunanin ta hanya ɗaya zan iya samun biyan bukatata. In mallake kowa a gidan. Kaga idan na mallaki kowa a gidan, duk dukiyan ya da hannu.
Haka ne.
Shi kenan.
Kai, wani yarinya da zurfin tunani kike, akwai ƙwaƙwalwa kuma. Kin yi tunani mai kyau. Gaskiya yin haka shine mafi a'ala. Amma abin da za a yi yanzu, wannan laya gata, ki binne ta a wurin da ba za a tone ba. Kin gane? Kuma a yau nake so. Idan kika wuce yau, to fa ba abin ba daɗi. A yau yau ɗin za ki binne. In Allah ya da kika binne shi a yau, za ki ji juya mutanen gidan kamar waina. Amma ki tabbata a yau ɗin nan fa, ina ja miki kunne, kin ji? Ina maimaita miki, a yau fa.
Insha Allah ba jibar haka na sauka Indonesia.
A ƙwarai kuwa, a haka ai komai ya yi noma.
Yau na manta ban gaya maka ba. Habibu ta rubuto min text ɗin godiya akan motar na siyo Sakina.
Habiba? Amma ni ko bata gaya min ba.
Ni ma na tunanin.
Dawo dawo, nisa na ba zai maka daɗi ba.
Yes, what? Wai? Lafiya?
Daga ofishin 'yan sanda na wannan division na yankin nake.
So, ina aka yi?
Kai ne Habib mijin Habiba?
Menene ya faru? Ka gaya min kawai.
Ta samu accident ne, shine ta ba mu adireshin mijinta.
Accident? A ina kenan?
Kwanar Zololo.
Kuna Zololo?
Sallama nake.
Yanzu ya jikin nata, ya take ciki?
A yanzu haka tana asibiti.
Ka sa zai faru? Kama ɓata lokaci mu je ta.
Zana bar gari kuna gani na.
Habiba, lafiya ki lauri ko? Ina mata da kika buge?
Tana ciki, likita yana.
Kabir, ba ma wannan ba. Ina kika ce mu za ki je? Ba can kika za ki je wajen mahaifiyarki ba? Me yake ki kwana Zololo?
Dama da muka
Ta rasu.
You are under arrest. Haka ma na tabbatar mana da laifinki a gaban kotu domin kina driving babu ɗaya a cikin mota.
My friend, ya aka yi ba ta ƙware a mota ba ka
Haba Kabir, haba Kabir. Ka fi san wannan yarinyar. Wannan yarinyar ita kaɗai ce matsalar rayuwata.
Ka yi haƙuri. Sorry.
A fito musu da ita, suna son ganin ta.
Habiba, ya aka
A'a, dama zan yi kwana ne.
Kabir, ba ma wannan ba. Ina kika ce mun za ki je? Ta mun kika za ki je gidan mamanki ko? Me ya kai ki kwana Zololo? Me ya kai ki Zololo?
Mama ce ta sa ni, da na je sai ta ce mai in kai mata saƙo gidan ƙawarta.
Wata ƙawarta ta?
Hajiya ba.
Nisa na ba zai maka daɗi ba. Haƙuri za ka yi aboki dawo.
Me za ka yi? Wannan kawai Kabir.
Ban kwana. Dole zan dawo nisa.
Na'am mama, na yi ne. Sai an jima.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Insha Allah ba zan ƙara ba, kuskure ce kuma insha Allah.
Kabir, Allah ka ci gaba da tsaya.
Ina za ka?
Kabir, I lost my courage.
Dawo garmi ban kwana.
Aboki gona ni da kai ko ba sa sa. Ka sani tun can baya ƙauna ta ka ta zama fansa.
Annabi gafarce ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ki daina. Kwantar da hankali, kin Allah da za mu san abin da za mu yi. Kin ji ko?
Ba na son mama ta san ƙaryan da na aikata.
Kar ki damu. In Allah da ba ta sani ba, za mu san abin da mu yi akai.
Dawo dawo nisa na ba zai maka daɗi.
Eh, yana ciki.
Kabir, ina son magana da Sakina. Allah ko za ka bani ita a waya.